Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan fitowa na da taken zaɓi ya rage ma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Wane zaɓi ne? Masaniya kowa ne cewa kusan kwanaki 40 da suka wuce, majalisar jihar Kaduna ta kawo wani kwamiti domin ya binciki shekaru 8 Nasir El-Rufa'i ya yi yana mulki, domin a samu mahanga, a samu madogara yadda za a ci gaba da yin mulki a jihar Kaduna. Kwamitin nan ya zauna, ya kirawo mutane, a rubuta kasidu, ya tattauna. Daga ƙarshe dai jiya kwamitin nan ya ba da report ɗin shi. Wasu daga cikin abubuwan da report ya bayyana ga su haka. Na ɗaya, cewa cikin shekaru 8 da Nasiru El-Rufa'i ya shugabancin jihar Kaduna, gwamnatin shi ta cire naira tiriliyon 1 da biliyan 300 ba tare da ƙa'ida na kasafin kuɗi ba, ba tare da ƙa'ida wadda aka shirya ba. Sannan kuma wa'annan kuɗin an kasa ganin me aka yi da su na ayyuka wanda ake gani da ayyukan da ba a gani. Kuma rahoto ya ce gwamnatin Nasiru El-Rufa'i ta ciri kuɗi fiye da biliyan 400 daga asusu daban-daban na ajiya na banki na jihar Kaduna, shi ma ba su cikin kasafin kuɗi, ba inda aka samo dama aka yi haka, ba abin da za a ce a nuna cewa ga abin da aka yi da kuɗaɗen nan, ko na gani ko wanda ba a gani. Na uku, kwamiti ya ce an cire biliyan 30 daga cibiyar tara kuɗin shiga, wato internal jihar Kaduna, shi ma an kasa gano dami dami aka yi da wannan kuɗin, kuma baya cikin kasafin kuɗin na kowace shekara. Sannan an ce an baiwa kamfanoni da yawa kwangiloli da yawa ba akan ka'ida ba. Ba nan kaɗai ba, an ba su kuɗaɗe na somin taɓa na aikin nan. Wasu sun yi aikin sun kai wani wuri sun tsaya wanda bai kai kuɗin da aka ba su ba. Wasu ma sun ƙi yin aikin, wasu kuma sun kai kaya ba a aikin ba, wasu sun yi aikin ba irin aikin da aka ce su yi ba. Kwamiti ya faɗi sunayen mutane da yawa sanannu da kamfanoni da yawa sanannu wa'anda aka baiwa kwangiloli ba akan ka'ida ba, aka ba su kuɗaɗen mutanen jihar Kaduna suka ƙi yin kwangila ko kuma suka yi ta a wulaƙance, a ƙasƙance, ba akan ka'ida ba. Wannan shine ɗaya daga cikin wasu daga cikin abubuwan da wannan rahoto ya ƙunsa na majalisar jihar Kaduna. To wannan rahoto da aka bayar ba mala'ika zai gabatar da shi ba, ba mala'ika zai aiki da shi ba, ba sama za a kai su ba, ba inda za a kai su. Wannan rahoton gwamnan jihar Kaduna Uba Sani aka miƙa ma rahoton nan. Saboda mi? Shi ne ke da ruwa da tsaki, shi ne gwamna, shi ne tsarin mulki ya ba damar ya duba wannan report ya abin da ya dace. To gwamna Uba Sani na da zaɓuɓɓuka kusan gaban shi guda huɗu, ga report gabansa, akwai zaɓi huɗu a gabansa. Kuma zaɓin farko shine ya ji nauyi, ya tabbatar da cewa bai ɓata dangantaka shi da Nasiru ba, ya ɗauki dangantaka shi da Nasiru ta da da ta yanzu tafi wannan rahoton tasiri. Bi ma'ana ya kawo son zuciyar dangantaka shi Nasiru El-Rufa'i wanda zai sa shi ya kawar da kai daga wannan report ɗin, ya ƙi ɗaukan mataki ko ɗaya, ya ƙi yin komi, ya kawar da kai, komi zai faru ya faru. In yayi wannan, Allah da ke sama wallahi ba zai bar shi ba, mutane ba za su bar shi ba, sannan wallahi tarihi zai rubuta a cikin littafi mai baƙin feji. Na biyu, zai iya ɗaukar dangantakarsa da Bello. Bello ɗan Nasiru El-Rufa'i ne, Bello yaron Uba ne. Matsayin da Bello yake a kai yanzu, in baccin Uba ba zai hau wannan matsayin ba. Tabbatacce Uba ya kashe maƙudan kuɗi wajen ganin Bello ya ci zaɓe. To Uba Sani zai iya samun kansa a cikin wani hali na da baibayi cewa ya za a iya ɗauki mataki wanda zai shafi mahaifinsa da abokansa bayan ga dangantaka shi da Bello, musamman duk da dambaro da ake tsakanin El-Rufa'i da Uba Sani. Bello ɗan Nasiru ya fito ya gama duniya shi cewa yana nan a matsayin mai ladabi da biya akan Uba Sani. Kila wannan ladabin da biyayyar da Bello ya ce yana yi da kuma danƙon zumunta da tsakanin Bello da Uba Iyayen Bello da Uba, matan Nasiru da Uba, 'yan uwan Nasiru da Uba, kila sa Uba ya ji nauyi, shi ma ya kawai da kai, ya ƙi ɗaukan matakan da ya kamata ya ɗauka. Shi ma in yi haka, Allah ba zai bashi ba. Allah na kallonsa, mala'iku na kallonsa, mutane kuma sun sa ido, kuma da mutane ake harka, ba da mala'iku ba ko da rauhanai. Na uku, kila Uba Sani ya ce, to shikenan, tun da akasarin wa'anda aka faɗa na san su, kila ma masu kamfanin na san su, wa'anda ba aka ba kuɗin nan suka yi aikin nan na san su, wa'anda suka zara kuɗin gwamnatin nan na san su, bari in kira su ɗaya bayan ɗaya, in roƙe su a cikin lalama da rarrashi su ɗan maido mana wani abu, ni kuma in taka ma wannan bincike birki. Shi ma in yayi haka, Allah na kallonsa, mala'iku na kallonsa, mutane na kallonsa. Akwai hakki a kansa. A yanzu kam hakkin dukkin mutanen jihar Kaduna na rataye a wuyan Uba Sani. An kawo maka rahoto, an gaya ma taɓargazar da aka ce ana zargin an yi, hakkin kai ne ka bi sawun dukiyar mutane, ko kuma Allah zai bi sawunka tun nan duniya kafin a je a sami shi lahira. Zaɓi na huɗu, Uba zai iya dubawa ya shafa ma idansa kwalli, ya cije, ya jajirce, ya tuna addu'a, ya tuna rantsuwar da ya da Alƙur'ani cewa zai riƙe gaskiya, zai riƙe amana, zai yi adalci. Na daga cikin adalci ka bi mutane hakkin Kaduna, hakkin ka bi masu hakkin dukiyarsu. Na daga cikin yin gaskiya ka bi hakkin dukiyarsu kamar da aka ce an ɓannatar da ita, ana zargin an ɓannatar da ita. In Allah ya taimaki Uba Sani, kila ya sha ma idansa kwalli, ya yi ta maza, ya hubbasa, ya jajirce, ya kawar da son zuciya, ya ɗauki rahoton nan gaba ɗaya ya baiwa kwamishinan shari'a, ya kafa kwamiti a zaɓe duk wanda aka ce ga laihin da ya a diba wace doka ya sa'a mawa, ya ɗauke su gaba ɗayansu ba jin tsoro, ba kawaici, ba son zuciya, ba zaɓi wannan bar wannan, ya miƙa su a kotu. Kotun kuma ta jihar Kaduna, ba ta ko'ina ba. Yana wala Allah a je a kotu a tantance wanda suka ce sun yi mulki, sun yi jagoranci bisa mutunci, bisa sadaukarwa, a fitar da waɗanda suka yi laifi, a hukunta su. Kafin maye wannan, yana da dama akwai kwangiloli daban-daban wanda aka yi waɗanda ke da miyagun alamar tambaya, alamomin tambaya masu yawa waɗanda suke da ƙazanta. Misali, kwangilan Murtala Square, ka yanki hilin Murtala Square ka gina Shoprite, kuma ka ce Shoprite ɗin nan wai investor ne ya zo, kuma ka ɗauki kuɗin jihar Kaduna biliyan 4 ka ba Shoprite su gina Shoprite. Ba a taɓa yin wannan ba. Shoprite yanzu a ƙa'ida, a doka, mallakar jihar Kaduna ce. Ya kamata Uba ya anshi Shoprite. Da kuma shopping mall da ake yi a Alƙali Road, wanda aka ɗauki gidajen KADP, wai shi ma aka ba investor, wai aka ce investor ya zo, kuma ake gini akan wurin nan. Shi ma wannan kwangila akwai alamar tambaya. Kasuwanni guda 19 waɗanda ke Zaria, Kafancan, Saminaka, Kaduna, a Malali, a Barnawa, a Unguwar Rimi, a ko'ina, a diba kwangilolin nan wa'anda aka ce wai an ba 'yan kasuwa kasuwanni, an ƙwace kasuwannin mutane, an ƙwace shagunan mutane, an rogaza kasuwa, an ɗauki filin kasuwa na biliyoyin kuɗi an ba ɗan kasuwa, wai an ba shi kyauta a matsayin shi na investor. Shi ma wannan hankali baya ɗauka. Akwai kwangiloli kamar da rahotunan ya wallafa da yawa wa'anda suke da alamomin tambaya. A rogaza wa'annan kwangilolin, a yi revoking ɗinsu. 'Yan kwangilar wa'anda aka ba wa soman taɓin kuɗi wanda su ba su yi aikin ba, su dawo da kuɗin nan ko kuma a kai su kotu. Sauran kadarorin jihar Kaduna wanda aka ba da aulakance, a ƙwato su, a dawo da su ta hanyar doka. Idan Uba Sani wannan, zai rubuta sunan shi da tawada ta gwal a cikin littafi na tarihi, ba tarihin Najeriya, ba tarihin jihar Kaduna ba, tarihin Najeriya da kuma tarihin rayuwarsa. In ya so, in ya ga dama, ya kau da kai, ya ƙi, insha Allahu yadda gari ya waye haka za a yi dare, radda aka yi rayuwa haka za a yi mutuwa. In an mutu za a kwanta, in an kwanta za a tashi, in an tashi za a tsaya gaban Allah a yi hisabi.
In an tashi, daga cikin tambayoyin da za a yi Uba Sani shine akan magana an kawo maka rahoto na almundahana da aka yi, me kai akai? A wannan ranar zai ba Allah ansa. Allah ne zai gamsu da ansarsa ko kuma ya ƙi gamsuwa da ansarsa, wa iyazu billah.